Malam, ko za ka iya gaya mana sunanka?
Sunana Muhammad Bukar.
Muhammad Bukar, shin cikin mata guda biyu, wacce ta iya girki da kuma wacce bata iya, wanda bata iya magana ba da kuma wanda bata iya girki ba, wanne za ka zaɓa a ciki?
Kai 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 kai, gwara wanda bata iya magana ba ko ai bata iya girki ba ta kai ni na yunwa kuma ai.
To me yasa?
Aje so in ta yi girki ma ba da iya cin tuwon ba kuma kaga ai na mutu da yunwa.
So fa bata iya magana ba, ba ka tunanin za ta ɓata ma rai?
Akwai magana ta kurma ai, a iya kwatance da hannu.
Haka ne?
Insha Allah.
To mun gode malam.
Yawwa ne.
Barka dai malam, ko za ka gaya mana sunanka?
Eh, ni ne Adamu Sani mai shago a layin Mamman Shita.
To Malam Adamu, shin a cikin mata guda biyu, da wacce ta iya girki da kuma wacce bata iya magana ba, wanne za ka zaɓa?
Ban gane, ban ji tambayar.
Shin a cikin mata guda biyu, da wacce bata iya girki ba da wata kuma wanda kuma bata iya magana ba, wanne za ka zaɓa?
A wanda bata iya girki ba zan zaba, wanda ta iya magana ita ce mace ai.
Wanda bata iya girki ba za ka zaɓa?
Eh, ƙwarai da gaske.
Ko me yasa?
Saboda wanda ta iya girki ɗin bata iya magana ba kuma za a samu matsala.
Ba ka tunanin bata iya magana ba?
Ƙwarai, a ba ta iya girki ba amma ta iya magana, ai ta fi gaskatar da mutum.
So ba ka tunanin in ka zo ranka a ɓace yanayin kwantar maka da hankali da sauransu?
A ita za ta kwantar min da hankali na.
Ba ta iya magana ba fa.
Ta iya magana, ba ta iya girki ba.
So ba ka tunanin ka zo kana jin yunwa?
A'a, me za a yi da abinci?
Ko za ka iya gaya mana sunanka?
Sunana ya Usman Abbaji.
Usman, shin menene ra'ayinka kan mata guda biyu, wacce ta yi bata iya girki ba da kuma wanda bata iya magana ba, wanne za ka zaɓa a ciki?
Ba wanda ta iya girkin ta biya yi.
Ko me yasa?
A ita ce ma za ta iya kula da gida da komai ma.
Ba ka tunanin bata iya magana ba?
A rashin iya magana ai daga kai ne yayi. Kai namiji daga kai ne yayi.
Kana tunanin za ka koya mata kenan?
Zan koya mata mana sosai ma.
To da mun gode. Ko za ka iya gaya min sunanka?
Muhammad Bashir sunana.
To Muhammad Bashir, cikin mata guda biyu, wacce ta iya girki da kuma wacce bata iya magana ba, wanne za ka zaɓa?
Don da wanda bata iya magana ba amma ta iya kirki ai zan cin ƙoshi ai.
Amma ba ka tunanin bata iya magana ba?
Eh to. Gaskiya don da wanda bata iya dafa abincin ba, yau da gobe za ta koya.
Ɗaya na ce za ka ɗauka ba.
Don da wanda bata iya girkin ba, yau da gobe za ta koya ai.
Ba ka tunanin bata iya girki ba?
Ina sane da hakan, zan ɗauke ta, yau da gobe za ta koya.
To mun gode malam. Ko za ka iya gaya mana sunanka?
Sunana Isa Jidda.
To Isa, ko za ka iya gaya mana ra'ayinka akan mata guda biyu, wacce bata iya girki ba da kuma wacce bata iya magana ba, wanne za ka zaɓa a ciki?
Zan ɗauki wanda bata iya magana ba.
Ko me yasa?
Sabida zan ɗauki wanda ta iya magana. Sabida yasa wanda bata iya girki ba, a yau da gobe zan iya koya mata ra'ayina yar kalan girkin da nake so. Kaga a yau da gobe muna tare da ita, ba kowane mace ba ne wanda ta iya abinci a gidansu ka aure ta ta zo kuma ta dafa ma abinci, wannan ba ra'ayinka ba ne. Sabida akwai naka wanda za ka siyo ka kawo ta dafa maka shi. To kaga in ta zo in bata iya ba, sai ka koya mata yadda ake yi.
Ba ka tunanin za ka kwana da yunwa?
A'a, ba batun kwana da yunwa ai. Ai manzo ma ya koya mana akan cewa za ka iya taya matarka aiki a gida. Kaga kuma zan iya taya ta dafa abinci, na ga bata iya ba zan dafa abinci. Kaga kamar ni na iya dafa abinci. Kawai abin da ban iya ba tuƙa tuwo ne. Amma duk wani abinci da ka sani, su farfesu, su shinkafa, su jollof, su kunu, duk na iya.
Kana tunanin za ku tuƙa tare kenan?
Eh, idan aka zo tuƙa abinci, kaga wannan ni ban iya ba, ita za ta tuƙa.
Za ku yi tare kenan?
Ba matsala.
Ko za ka iya gaya mana sunanka?
Yawwa, sunana Yunana Adamu Castro.
Yunana.
Yes, Yunana.
Cikin mata guda biyu, wacce ta iya abinci, wanda ba ta iya abinci ba da kuma wanda ba ta iya magana ba, wanne za ka ɗauka a cikin su biyu?
Eh. Fara over la ila. Wanda bata iya girki ba.
Me yasa?
Don ni ɗin da kaina na iya girki. Ko ba haka ba sai in koya mata ai.
To kai baka tunanin ta girki za ka iya mutuwa ko kashe ka haka?
Eh to, ko da shike tunda ba fiya-fiya ba, in har dai tana da wannan sense ai ya kamata ta gane abin da ya kamata ta sa ai.
Ba ta iya ba ne kwata.
Eh, kawai dai step ɗin ne bata iya ba. Yeah, if she's not insane ya kamata ta gane abin da za ta sa, ko da za ta iya sa shinkafa. Ka san mu ɗin ba ko a makaranta in muna ɗan sauran nan ba ma soya manja. Sai mu zuba shinkafa, mu zuba mai a kai da waɗansu barkono da sauransu. Kaga irin wannan ma is welcome.
To kaga ba, to wanda za ta iya ta fita hakan ta je ta yarfa ka, ai ba daɗi. You see that kind of stuff, it no make sense.
Okay, thank you. Barka dai, malam.
Yauwa, sannu.
Ko za ka iya gaya mana sunanka?
Eh, sunana asali dai Mustapha Ali, amma gayuna suna kira na Tupac.
To Malam Tupac, ko za ka iya gaya mana ra'ayinka akan mace wacce ta iya girki da kuma wadda bata iya magana ba, wanne za ka zaba ciki?
Wanda bata iya magana ba da
Wadda bata iya girki ba.
So, that wannan abun, eh, gwanda bata iya abincin ba, za a dinga koyar da ta yau da gobe.
Ko me yasa?
Saboda ba mamaki za mu samu daidaituwa.
Ba ka tunani idan ka jin yunwa ka zo gida ba ka yi cin abinci ka koshi ba?
So, I'm a school boy, maybe zan iya dafa da kaina ma, ko kuma ina mata showing kaɗan kaɗan har ta zo ta gane.
Ba wani abu. Barka dai, malam.
Barka da.
Ko za ka iya gaya mana sunanka?
Sunana Adamu.
To Malam Adamu, mace wadda bata iya girki ba da kuma wadda bata iya magana ba, wanne za ka zaɓa?
Wanda bata iya girki ba da kuma wanda bata iya magana ba.
Wanda bata iya girki ba da kuma wadda bata iya magana ba, wanne za ka ɗauka a cikin su biyun?
A cikin su biyu? Eh to, wanda bata iya girki ba dai a gaskiya za ta kora ma baƙo. Dan yanzu in kai baƙo ya zo ya ci abincinka, matarka bata iya abinci, shi ma abun fallasa ne.
Cikin biyun wanne za ka ɗauka a cikin su biyun?
Duka biyun dai ba gwara. Amma ita wanda bata iya magana ba, abun da kwafsi ne.
Wanne za ka ɗauka a cikin su biyun?
Gwara dai mara girkin.
Ko me yasa?
Eh to, mara girkin za a iya koyan girkin, amma rashin magana kuma ai ya zama wani abu na daban kuma.
Amma bata iya magana ba.
Za manta da ita.
Barka dai, malam.
Akaramakallahu, ina kwana.
Lafiya kalau. Ko za ka iya gaya mana sunanka?
Abdulhamid Ya'u Gamsha, Itas Gadau Local Government.
To Malam Abdulaziz, ko za ka iya gaya mana ra'ayinka akan mata guda biyu, wacce bata iya girki ba da kuma wanda bata iya magana ba, wanne za ka zaɓa a ciki?
Ra'ayina dai wacce bata iya girkin ba ta ce, domin a hankali Allah zai koyar da ita.
Ko me yasa?
Saboda idan wacce aka ce maka sai ka nemo ka kawo, to idan ran da Allah ya sa ka kawo, to ko da ka ba ta ɗin ma in dan ta iya ne, to kar ka manta akwai lokacin da magana ma ta ishe ka, sai ta hana ka kwanciya.
Amma bata iya abinci ba fa.
Yo, in bata iya ba zan koyar da ita a hankali ai.
Ba ka tunanin kwana da yunwa?
Yo, kwana da yunwa da kake ganin sa, ai an riga da an saba tunda Allah ya yi ni bani Adam.
Eh, gaskiya ne, mun gode, malam.
To na gode.